Wanda na yi wa ba daidai ba, dan Allah dan Annabi ya yafe min.
Wannan ciwo dai da Allah ya ɗora miki ƙaddara ne kuma yana kan kowa, kuma ki ɗauki wannan akan jarabawa, dama haka rayuwa yake.
Kasancewar da jarumar TikTok Hadiza Gulma ta yi ta razana da yawa daga cikin jaruman TikTok, inda da yawa suka nuna alhininsu da kuma jimaminsu ga wannan ibtila'i da ya sami wannan jaruma Hadiza Gulma. Hadiza Gulma tana ɗaya daga cikin jaruman TikTok waɗanda suka zazaransu a baya, wanda suka yi sharafi kuma a shafin na TikTok. Sai dai daga baya an ji Hadiza shiru, sai dai ashe ibtila'in da ya faru da ita kenan, ta sami larurar gani sannan kuma ta sami larurar shanyewar ɓarin jiki. Yi mata addu'o'i na samun sauƙi. Yawan malamai kuma suka ja hankali akan sakin baki a ko'ina.
Ji shegiya da bakinta kamar jarka. Ke ba gwara ₦50 ba ma da ke 'yar kutumar uba.
Daga ƙarshe Hadizan ta nemi afuwar duk wanda ta ɓata wa rai, nan kuma ta yi wa sauran al'umma fatan alkhairi a cikin wannan bidiyo.
Ina yi wa kowa fatan alheri. Sannan ina ganin addu'o'inku da
Da saƙonni.
Saƙonni. Ina godiya.
Na ce wannan ciwo dai da Allah ya ɗora miki ƙaddara ne kuma yana kan kowa, kuma ki ɗauki wannan akan jarabawa, dama haka rayuwa yake. Ba wanda ya san abin da zai same shi gobe. Sannan kamar yadda yake faɗa min, ke baki taɓa ɗauka wani ne ya miki ba, kawai daga Allah ne, Allah ya jarabe ki. To Allah zai baki lafiya. Allah zai baki lafiya. Allah zai baki lafiya. Ba wani abin da zaki ƙara faɗa al'umma?
Ina yi wa kowa fatan alheri.